Ta faru ta ƙare, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce Amurka ta ƙaddamar da wani mummunan hari a kan mayaƙan ISIS a arewa maso yammacin Najeriya. Dakarun Amurka sun ƙaddamar da hare-hare masu kyau, inji Trump. Cibiyar Sojojin Amurka a Afirka daga baya ta ce an kai hare-haren ne a jihar Sokoto. Shugaban ya zargi ƙungiyar da kai hari tare da kashe Kiristoci da ba su ji ba su gani ba a ƙasar. Sakataren Harkokin Tsaron Amurka ya ce ya gamsu da haɗin kai da kuma goyon baya da gwamnatin Najeriya ta ba su. Ma'aikatar Harkokin Wajen Najeriya ta ce harin wani ɓangare ne daga cikin haɗin gwiwar tabbatar da tsaro da aka ƙulla da Amurka. A watan Nuwamban da ya gabata, Shugaba Trump ya bayar da umarni ga rundunar sojojin ƙasar ta shirya ɗaukar mataki kan Najeriya domin magance mayaƙan ƙungiyar na ISIS. Ya yi zargin ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, abin da gwamnatin Najeriya ta musanta tare da watsi da iƙirarin nasa. A gefe guda kuwa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi Allah wadai da hare-haren da ake zargi ana kai wa Kiristoci a Najeriya. Ya bayyana cewa korar mutane daga muhallinsu da kuma tashin hankali da ake yi masu abin Allah wadai ne, tare da yin kira da a kawo ƙarshen abin da ya kira hare-haren 'yan bindiga da ake kai wa al'ummar Kiristoci. To sai dai mu ce wannan dai na tattare da ayar tambaya, inda idan mai sauraro bai manta ba, a kwanakin baya ne shugaban ƙasar Amurka ya ƙaddamar da wani guri nasa na son kawo hari Najeriya. Mutane da dama sun yi ta maganganu cewa wannan shaci faɗi ne, babu ta yadda za a yi shugaban ƙasar Amurka ya kawo hari Najeriya. A kwanakin baya an ga wakilan Amurka sun shigo Najeriya domin tattaunawa a kan abubuwan da suka ce ya la'akaka da kashe Kiristoci a Najeriya. To amma ba a san makomar da aka cimma ba a game da lamarin, wanda an ɗauka abin ya wuce. To yanzu ga sabon hari daga Amurka ta fara kaiwa ƙungiyoyin ISIS. To sai dai abin tambaya a nan, duk da cewa a jihar Sokoto aka kai wannan hari, idan mai sauraro da kallon mu ba su manta ba, jihar Sokoto dai ba ita ba ce jihar da take fama da matsalar tsaro ta farko a arewa kamar Borno da dai sauransu. Waɗannan jihohi sun fi fuskantar mayaƙan ISIS da ƙungiyoyin Boko Haram. To a nan za mu iya cewa, shin me Amurka take nufi da za ta fara ƙaddamar da mummunan harinta a jihar Sokoto, cibiyar Musulunci? Masu sauraro, ku bayyana mana ra'ayinku a comment section domin jin ra'ayoyinku. Idan wannan karan shine karanku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, idan kuma a Facebook ne ku daure ku yi following ɗinmu. Mun gode. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu haɗu a karo na gaba.